Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a cikin shirinmu na labaran Channels tare da ni Abubakar Salihu. Rahotanni daga jihar Anambra sun ce 'yan bindiga da ake kyauta zaton 'ya'yan ƙungiyar Rahotanni daga jihar Anambra sun ce 'yan bindigar da ake kyautata zaton 'ya'yan ƙungiyar IPOB da ke ƙoƙarin kafa a ƙasar Biafra ne sun kai hari a wata caji ofis ɗin 'yan sanda, inda suka kashe jami'ai guda biyu tare da ƙone ta baki ɗaya. Rahotanni sun ce 'yan bindigar ɗauke da makamai sun kai harin ne da asubahin Litinin ɗin nan, da suka cinna wa motoci da ginin ofishin shiya ta 13 ta rundunar 'yan sanda da ke Ukpo kusa da birnin Awka wuta. Kwamishinan 'yan sandan jihar Anambra da manyan hafsoshinsa sun ziyarci cibiyar, a yayin da aka bayyana sunayen 'yan sandan da suka mutu a matsayin Speta Ishaku Auta da Uzoma Obiabuka. A baya-bayan nan dai 'ya'yan wannan haramtacciyar ƙungiya ta IPOB sun kaddamar da munanan hare-hare a kan cibiyoyin 'yan sanda da gidan yari, inda suka saki fursunoni kusan 2,000 a jihar Imo. To nan kuma, yayin da ake ganin hare-haren 'yan bindiga sun yi sauƙi a watan Ramadan, al'ummar garuruwan Kuriga da Udawa da kewaye da ke ƙaramar hukumar Chikun ta jihar Kaduna sun ce su hare-haren ma ƙara ta'azzara suka yi a wannan wata na azumi. Ɗaya daga cikin al'ummar yankin, Malam Yusuf Ibrahim Udawa, ya ce 'yan bindigar sun hallaka mutane da dama kuma suna riƙe da mutane sama da 70 suna jira a biya su kuɗin fansa. Duk da jingine hauhawar hare-haren 'yan bindigar da wasu ke yi, wato duk da jingina hauhawar hare-haren 'yan bindigar da wasu ke yi akan dagewar da gwamnatin jihar Kaduna ta yi na cewa ba za ta yi sulhu da 'yan bindiga ba, Gwamna Nasiru El Rufa'i ya ce yana nan akan bakarsa, domin ita ce za ta magance matsalar satar mutane domin neman kuɗin fansa. Jihar Kaduna dai na cikin jihohin arewa maso yammacin Najeriya da ke fama da hare-haren 'yan bindiga, sai dai matsalar ta ɗanyi sauƙi a baya kafin sake ɓullar maharan daji da kan hana al'umma sukuni da sakewa. A nan kuma, wata tawagar 'yan sandan Najeriya mai kunshe da 'yan sanda 144 ta isa ƙasar Somaliya domin aikin wanzar da zaman lafiya. Tawagar, wata ke ƙarƙashin shirin Tarayyar Afirka ta samar da zaman lafiya a Somaliya da a taƙaice ake kiranta da AMISOM, ta isa ƙasar ne tun a ranar Asabar. Sanarwar da Tarayyar Afirka ta wallafa a shafinta na intanet ta ce 'yan sanda za su kwashe wato 'yan sanda za su kwashe shekara guda suna aiki a ƙasar ta Somaliya, wata ke fama da hare-haren mayaƙan ƙungiyar Al-Shabaab. A shekara ɗayan da za su yi, za su bayar da shawarwari da kuma dabaru na aiki ga rundunar 'yan sandan Somaliya, a cewar sanarwar. Babban jami'in 'yan sanda da ke kula da tsare-tsaren na AMISOM, Daniel Ali Gwambal, ya ce za a tura 'yan sanda 30 zuwa birnin Beledweyne da ke jihar Hirshabelle ta a yayin da sauran za su gudanar da aikinsu ne a matakai daban-daban a birnin Mogadishu. A nan kuma, kakakin Majalisar Wakilan Najeriya Femi Gbajabiamila ya ce dole ne ƙasar nan ta sake nazarin manufofinta na ƙasashen ƙetare domin kare muradunta na ƙasa ga al'ummar duniya da ke sauyawa. Gbajabiamila ya nuna cewa kamata ya yi ƙasar nan ta fayyace tsare-tsaren manufarta ta hanyar ƙulla alaƙa da sauran ƙasashe domin magance ɗimbin matsalolin da ke addabarta. Kakakin ya shaida haka ne a wani taron tattaunawa kan nazarin manufofin ƙasashen waje na Najeriya a Abuja, wanda yake gudana a tsakanin kwamitocin hulɗa da ƙasashen ƙetare a majalisun tarayya da haɗin gwiwar ma'aikatar harkokin waje. Ya ce tuni ya kamata a ce an yi nazari a kan manufofin Najeriya, yana mai cewa abubuwa da yawa sun sauya tun daga shekarun 1960 lokacin da manufofin Najeriya kan harkokin ƙasashen waje suka soma aiki. Shugaban ya ba da misali da matsalar sauyin yanayi da musayar kuɗaɗen jari a cikin sauƙi da yaƙi da matsalar safarar kuɗaɗe domin ayyukan ta'addanci da ci gaban ƙere-ƙere a cikin hanzari a matsayin wasu sabbin ƙalubale da ke canza yadda duniya ke juyawa. A nan kuma, tsohon gwamnan jihar Borno Kashim Shettima ya koka a kan yadda hukumomi da masu hannu da shuni ke watsi da ilimin yaran talakawa da ke yankin arewacin ƙasar nan.
Yana mai cewa babu yadda za a samu zaman lafiya muddin ba a baiwa 'ya'yan talakawa ilimi ba kamar yadda ake baiwa 'ya'yan attajirai. A yayin da yake tsokaci akan matsalolin da suka addabi yankin, Kashim Shettima, wanda yanzu haka ɗan majalisar dattawa ne, ya ce babu yadda Arewa za ta samu zaman lafiya da kuma ci gaba ba tare da ilmantar da 'ya'yan talakawa ba. Tsohon gwamnan ya ce abin takaici ne yadda shugabanni da attajirai ke ɗaukar 'ya'yansu suna turawa Amurka da Ingila da Dubai da Masar a yayin da suka yi watsi da 'ya'yan talaka. Shettima ya ce zaman lafiyar arewacin Najeriya da kuma ci gabanta sun rataya ne a ilmantar da 'ya'yan talaka. A nan kuma wata gobara ta tashi a shalkwatar hukumar zaɓe ta ƙasa INEC da ke Kano da sanyin safiyar Talatan nan, inda ta laƙume sashen tattara bayanai na ofishin. Wasu ganau sun ba da labarin yadda al'amarin ya faru.
Abin da ya faru, mu dai muna zaune muna kasuwanci a bakin INEC, kawai sai muka ga ya iya fara tashi. Mu duba mu dubo, mun zata ma wani abu ne, ashe kawai wuta ce ta tashi daga baya. Aka kawo dai ɗauki can daga baya, sai muka ga fire service sun je an taho da su. Muka ga ana ta fito dai da motoci daga cikin INEC, sai muka ƙara tabbatar da abin gobara ne ya kama daga ciki. To abin dai da ya faru kenan.
A nasa jawabin, kwamishinan zaɓe na Kano Riskuwa Shehu ya ba da tabbacin cewa za a iya sake tattara waɗannan bayanai da gobara ta lalata daga babban ofishin su na Abuja.
To, kaddara ce ta faru, ana ganin ana zargin cewa wutar ta faro daga na'urar sanyi, air conditioner, wanda yake kuma mun ta ƙoƙari a kira masu kawo taimako na don kashe wuta, ba Allah dai bai kaddari suka zo da wuri ba, ko da suka zo kuma wutar ta riga ta yi nisa. Wuri ne inda muke da machines namu da saba inda muke aje bayanai na ayyukanmu. Amma dai da yake Allah ya kaddara abin da muke da shi na akwai shi a Abuja kuma za mu iya samun shi. Illai dai an yi hasarar waɗannan kayayyakin da ke wajen. Gaskiya ga yanzu ba zan iya cewa ba, sai na zauna yanzu mun yi meeting da shi head of department don shi ke da cikakken bayanin duk abubuwan da ke a wajen. Mataki na gaba za mu yi ƙoƙari mu ga cewa in an gano sanadiyar wannan don a kiyaye zuwa gaba, in Allah ya yarda.
Kwamishinan zaɓen ya ƙara da cewa za su gudanar da bincike domin tantance musabbabin tashin gobarar. Tuni dai jami'an hukumar kwana-kwana ta jihar Kano suka taimaka wajen kashe gobarar. Hukumar yaƙi da cin hanci da karɓar rashawa, wato cin hanci da rashawa da karɓar ƙorafe-ƙorafe ta Kano, ta bayar da belin Awaisu Abbas Sanusi, mataimakin sakataren masarautar Kano. Haka zalika ta tsare Kabiru Sarki Waziri, ɗa ga ɗan Rimin Kano, a kan gazawarsa wajen bayar da bayanai akan yadda aka siyar da filayen unguwar Ɗorayi Ƙarama, wato filin gidan sarki. A ranar Litinin ne dai hukumar ta nemi Awaisu Abbas Sanusi da Kabiru Sarki Waziri da Isa Bayero da aka fi sani da Isa Pilot da su bayyana a hukumar da misalin ƙarfe 11 na safiyar Litinin domin amsa tambayoyi akan yadda aka cefanar da filaye na gidan sarki na Ɗorayi Ƙarama. Hukumar ta ce ta bayar da belin Awaisu Abbas Sanusi tare da riƙe fasfonsa na tafiye-tafiye tare da kawo wanda zai tsaya masa kuma ya kasance ɗan majalisar sarkin Kano. To har yanzu dai muna Kano, inda mawallafin jaridar Daily Nigerian a kafar intanet Ja'afar Ja'afar ya shiga ɓuya bayan fuskantar barazanar tsaro a cikin kwanakin nan. Wasu majiyoyi na kusa da shi sun ce rayuwar Ja'afar Ja'afar na cikin hatsari saboda wasu mutane da ba a san ko su wane ne ba suna farautarsa a gidajensa da ke Abuja da Kano. Ana ganin wannan ba ta rasa nasaba da lamarin da wato da labarin da ya buga na sakin hotunan sama da 15 a shekarar 2018 da ke nuna yadda gwamnan Kano ke karɓar na goro daga hannun 'yan kwangila. Gwamnatin Kano ta sha alwashin ɗaukar mataki a kan hotunan bidiyon, inda ko a hirar da ya yi da BBC a watan Maris, gwamnan Kano ya nanata cewa za su ɗauki mataki akan wanda ya saki bidiyon. Wasu rahotanni sun ce ofishin babban sufeta janar na 'yan sandan Najeriya ya gayyaci Ja'afar Ja'afar domin amsa tambayoyi akan zargin rura wutar rikici da kuma yaɗa labaran ƙarya ga babban sufeta janar na 'yan sandan.
A nan kuma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gudanar da buɗe bakin azumin Ramadan da takwaransa na jamhuriyar Nijar Muhammad Bazoum, wanda ya kai masa ziyara a Abuja. Shugabannin biyu sun gudanar da sallar magariba a masallacin fadar shugaban ƙasa ta Aso Rock, kafin daga bisani suka zarce zuwa babban ɗakin taro inda suka ci abincin buɗe baki. Bazoum Muhammad na kan ziyararsa ta farko ne a Najeriya jim kaɗan bayan rantsar da shi a matsayin sabon zababben shugaban ƙasar Nijar a ranar 2 ga watan nan na Afrilu na shekarar 2021. Tun gabanin buɗe bakin, shugabannin biyu sun gudanar da wani taro a kaɗaice inda aka ce sun tattauna ne akan wasu muhimman batutuwa da suka shafi dangantaka da al'ummomin ƙasashensu biyu da suka haɗa da tsaro da kuma tattalin arziki. Wata sanarwa da mai magana da yawun shugaba Buhari Femi Adesina ya fitar ta ce shugabannin biyu sun yi alkawarin daidaita al'amura a yankunan ƙasashensu domin amfanin al'ummominsu. A nan kuma alƙalman da hukumar daƙile yaɗuwar cututtuka ta Najeriya NCDC ta fitar sun nuna cewa corona ta kama mutane 16 a jihar Kaduna. Alƙalman sun bayyana cewa mutane 70 suka kamu da cutar a Najeriya a ranar Litinin. Jihar Legas, inda cutar ta fi kamari, ce a kan gaba inda mutane 27 suka kamu. Fiye da mako guda dai cutar ba ta yi kisa ba a Najeriya. A nan kuma shirin namu zai dakata, alabashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za mu ɗora da ƙarin wasu labaran. Ku biyo mu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafinmu na sada zumunta na YouTube ta hanyar amfani da wayoyinku na hannu kirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar mu ta Channels TV ko Channels 24, to babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riga aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'annan ku shafi kanta, nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idodin da aka zayyana domin aiko mana da bayanai. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai ɗora inda Najeriya take kashe biliyoyin daloli wajen samar da tallafin mai, wani abu da Bankin Duniya ke so ƙasar ta kawar idan har tana son samun lamuni daga bankin. Kamfanin mai na NNPC a Najeriya ya ba da tabbacin cewa ba zai yi ƙarin kuɗin litar man fetur a watan Mayu ba. Shugaban kamfanin Malam Mele Kyari shine ya bayyana hakan a shafinsa na sada zumunta na kamfanin, wato a shafin sada zumunta na kamfanin na Twitter. Wannan sanarwa ta kore duk wata jita-jita da ake yada cewa za a ƙara kuɗin litar man wacce take a kan naira 166 a halin yanzu. Gwamnatin tarayya ta bayyana yadda ta hana gwamnoni ciyo bashin dala biliyan 50 daga Babban Bankin Najeriya domin cike giɓin da jihohin suka samu a watan Maris daga kasan asusun gwamnatin tarayya. Jaridun Najeriya sun ambato ministar kuɗin Najeriya Zainab Ahmad Shamsuna na cewa ya kamata gwamnonin su yi haƙuri da abin da suka samu. Ta ce a watan Maris an sami gibi na kusan naira biliyan 50, kuma jihohi na son dole sai mun ciyo bashi daga babban banki, amma muka ƙi. Mun shaida wa kowa ya koma ya yi haƙuri da abin da ya samu. Gwamnonin dai na kuka ne akan halin kuncin da jihohinsu ke ciki sakamakon mummunan tasirin da annobar corona ta yi wa hanyoyin samun kuɗaɗen shigarsu, wanda hakan ya haifar da raguwar kuɗaɗen shiga. Daga ƙetare kuma, rundunar sojin ƙasar Chadi ta ce shugaban ƙasar Idris Deby ya mutu a sakamakon raunukan da ya ji a fagen daga. A halin yanzu dai Chadi tana fafatawa da mayaƙan da ke tawaye waɗanda suka ƙaddamar da hare-hare a kan babban birnin ƙasar N'Djamena. Ana sa ran shugaba Idris Deby zai lashe zaɓen shugaban ƙasar karo na shida bayan zaɓen da aka gudanar a watan Afrilu. A wata sanarwa da ya gabatar a gidan talabijin, mai magana da yawun rundunar sojin ƙasar Janar Azem Bamanduwa Oguna ya ce shugaba Idris Deby na Chadi ya yi numfashinsa na ƙarshe a yayin da yake kare martabar ƙasarsa a filin daga. Tuni dai aka rusa gwamnati da majalisar dokokin ƙasar. Majalisar koli ta mulkin soji za ta jagoranci ƙasar har tsawon watanni 18. To a wani labarin mai nasaba da wannan kuma, an naɗa Muhammad Idris Deby Itno a matsayin shugaban gwamnatin riko a ƙasar ta Chadi. Matakin da ya biyo bayan mutuwar mahaifinsa Idris Deby a Talatan nan sakamakon raunukan da ya ji a kusa da kan iyakar ƙasar da Libya, inda 'yan tawaye ke yin bore. Shugaban na riko na da shekaru 37 a duniya, kuma Muhammad Idris Deby Itno babban janar ne na soja mai anini uku a rundunar sojin ƙasar Chadi. Gwamnatin Pakistan za ta gabatar da wani ƙuduri a gaban majalisar dokokin ƙasar akan matakin korar jakadan Faransa. Matakin ba zai kasance doka ba illa ƙoƙarin kwantar da tarzoma da hankalin 'yan jam'iyyar Islama ta TLP. 'Yan jam'iyyar sun fusata kan yadda shugaban Faransa Emmanuel Macron ya nuna goyon baya ga 'yancin yin zanen ɓatanci ga manzon tsira Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Gwamnatin Pakistan tana tattaunawa da jam'iyyar ta TLP kuma ta ce a shirye take da ta janye tuhumar ta'addanci da ake yi wa fafutukarta. Wasu shugabannin TLP duk da haka sun ce za su ci gaba da zanga-zangar su tare da shirin yin tattaki zuwa Islamabad da yammacin Talatan nan. A makon da ya gabata ne Firaministan Pakistan Imran Khan ya yi kira ga gwamnatocin ƙasashen yamma da su ɗauki mataki a kan mutane da ke furta kalaman ɓatanci ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda suke yi a kan waɗanda suka musanta kisan kiyashi da aka yi wa Yahudawa. Daga fagen wasanni kuma, shugaban hukumar ƙwallon ƙafar Turai UEFA Aleksander Ceferin ya yi barazanar dakatar da ƙungiyoyin da suka amince da sabuwar gasar European Super League ESL daga shiga gasar cin kofin zakarun Turai. Haka zalika, haramcin gasar Euro da gasar cin kofin duniya da ɗaiɗaikun 'yan wasan da suka goyi bayan sabuwar gasar. Ceferin da ke bayani bayan matakin ƙungiyoyin ƙwallon ƙafar Turai su 12 na amincewa da gasar ta ESL, ya ce gasar za ta rage karsashi da kimar ƙwallo ga magoya baya, inda ya zargi wasu ɗaiɗaiku da assasa ta da nufin cika aljihunsu. Zuwa yanzu dai ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa 12, ciki har da Barcelona da Real Madrid da Atletico Madrid a Spain da kuma AC Milan da Inter Milan da Juventus a Italiya, baya ga Arsenal da Chelsea da Liverpool da Manchester City da Manchester United da Tottenham a Ingila, su ne suka amince da tayin sabuwar gasar ta ESL. A Ingila, inda batun gasar ya fara yamutsa hazo, ministan al'adu Olivier Dowden ya ce za su fara bibiyar ra'ayoyin magoya baya gabanin ɗaukar mataki a kai. A cewarsa, idan har ra'ayoyin magoya baya suka nuna suna buƙatar gasar ta ESL, gwamnati a shirye take ta mara mata baya, sai dai akasin haka zai sanya ta ƙalubalantar gasar. To nan kuma Liverpool ta je gidan Leeds United ta tashi canja ras da ci 1-1 a wasan mako na 32 a gasar Premier League da suka fafata a ranar Litinin. Tun a mintuna na 31 da fara wasa Liverpool ta ci ƙwallo ta hannun Sadio Mane. Saura mintuna 3 a tashi daga karawar Leeds ta hannun tsohon dan wasan Sociedad Diego Llorente ta farke. Da wannan sakamakon Liverpool tana ta shida a kan teburi da maki 53 bayan karawa 32 a fafatawar bana. Da Liverpool ta haɗa maki uku a gidan Leeds, wato da Liverpool ta haɗa maki uku a gidan Leeds, da ta koma gurbi na huɗu kenan a teburi na ƙarshe, wuri na ƙarshe da za ta iya zuwa Champions League a baɗi kenan. To da kuma haka labaran suka kammala. A madadin dukkanin waɗanda suka dafa gurin kawo muku su, ne Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Ramadan Kareem.